Babi na 16 ko Imam Bukhari ya ce babu buka'il walidain, babun da zai magana game da kukan iyaye. Akwai 'ya'yan da suke sa iyayensu kuka. Idan yaro ya shirya wani abun baƙin ciki da takaicin, kawai sai ka ji kawai subhanallahi, wannan kawai sai kawai ka ga uwa ta fara kuka. Duk ɗan da uwar shi ta mai kuka ko uban shi ya mai kuka, bai gyara ba, bai tuba ba, bai ja faranta musu ba, ya shiga uku, ya shiga uku, ya lalace. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musa qala, yake cewa haddathana Hammad ibn Salama an Ziyad bin Mikhraq an mene Taisala ko annahu sami'a bana Umar. Taisala tabi'i ne, ya ji Abdullahi dan Umar sahabi ya kula yana cewa buka'ul walidaini, kukan iyaye, minal uquq, yana daga cikin cutar da su, wal kaba'ir, kuma yana daga cikin ainihin manyan zunubai. Duk mutumin da ya bari iyayen shi suka yi kuka akan wani abu da ya aikata na laifi, ko kuma iyayen shi suka yi kuka akan wani abu da yake aikatawa, to wannan yana daga cikin cutar da su, kuma sannan yana daga cikin manyan zunubai. Kuma in ya kuskura ba su yafe mai ba akan wannan abun, to yana da ainihin akwai wani abu da yake mai barazana a rayuwarsa babba, zai wahala a rayuwa bai haɗu da wani abu da zai zama mai matsala cikas ba misali. Don haka a koma a lallaɓe su. In ka san ka taɓa bakanta musu, ka sa sun zubar da hawaye, to a koma a lallaɓe su, a tausaya, a yi jin kansu, har ya zama wannan kuskuren ainihin ka goge musu shi da ainihin kyautatawa da laluma. Allah ya sawaƙe.